So ba shi ne aure ba. So ba shi ne aure ba.
Salamu alaikum.
Au, ba za ki fito ba?
Umma, gani nan.
Yanzu Rukayya, wannan ce ƙwallon da yasa kika ɗauki lokaci cikin ɗaki ba ki fito ba? Ba ki gaishe ba ne, ba za ki gaishe da mutane ba?
Ai ni nan ban ga mutum ba, Umma. Jaki ne fa da kara a gaban shi yana ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Musul ɗin ne jaki, Rukayya? Rukayya, me ke damun ki?
Ni dai nan ba abin da na gani, jaki ne da kara. Ke ba ki gani sosai, Umma, ko da idon ki ya fara tsuha ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu Rukayya, daga samun mijin naki har an samu wani ya maki wani mugun abu, Rukayya. Inna lillahi wa inna ilaihi. A'a, ba mu ga ta zama ba wallahi. Fatima, tashi zaki. Ki je ki kira Mamman malam, ki ce yayi maza ya zo gida, ba lafiya.
Assalamu alaikum jama'a. Bayan gaisuwa da ban alheri. Bayan dubin jaje da alheri dan uwan Malam Audu. Muna roƙon Allah ya ji kansa ya masa gafara. Allah kuma ya ba iyalansa haƙurin rashinsa. Bayan haka zan muku wannan bayani dalla-dalla. Kuma haka ba mutaka. Da haka mara gide ba wani abin a zo a gani ya bari. Sai fa wannan gida wanda kuke cikinsa. Gona kuma tun ta gado ce, talle talle, kaka da kakanni. Ita kuma wannan gona ba gadonta ake ba. Don haka wannan gida wanda kuke cikinsa shine kasan ku. Sannan kuma gadon ku shine rabon ku. Dan mu ba za mu zalunce ku ba saboda Allah baya tare da zalunci. Don haka ke Binta, ɗakin ki wanda yake ciki shine gadon ki. Ina kyautata zaton ki riƙe shi gamgam. Ita kuma Laure, wannan ɗakin nata shine rabanta. Su kuma sauran 'ya'ya Fatima da Rukayya da kai kuma Gambo, tsakar gida hilin gida shine gadon ku.
A dai riƙa maganar gaskiya wallahi.
Ka ci gidanku. Kai yanzu Malam Audu ne ka ci mishi haka.
Yanzu kai Gambo, in kana da mutunci ko wuta muka ce ka shiga ba za ka shiga ba?
Ai baba, ni na ga cewa gaskiya dai sunanta gaskiya. Ɓata ko ɓata ne har abada, tuwo bai canza suna. Ehe.
Kuma Binta, akwai magana yaran nan marayun Allah ta'ala. Don haka ba barin yaran nan za mu yi a hannunki ba. Za mu karɓe su mu tafi da su a wajen mu.
Da wa ya haifar man su daga cikin ku? Wallahi babu mahalukin da ya isa ya raba ni da 'ya'yana. Ina nan zaune da 'ya'yana daren da ƙau.
Yanzu kina nufin bar maki yaran a hannunki kuma ki kasa riƙe su? Wato ki dinga ja mana zagi a gari, a dinga faɗin cewa mun bar ku a yashi, ba kula ba kulawa. To wallahi ba ki isa ba. Don haka ki canza in za ki canza.
Ƙwarai ko. Ka ce ko ashe ana shirin kwasa 'yan kallo a gidan nan. Kai har ma ka yi magana tallafi? Wani tallafi ya taɓa shigowa daga hannunku cikin gidan nan? Aka ce mana daga gare ku yake.
Ke dai bari. Ni har ma na gama ƙuruciyata, kai har na firamare, na sakandare ɗita. Ni ban taɓa ganin Nura a gidan nan ba. Amma ga shi yau saboda an ga cewa mahaifinmu ya kwanta, an zo an yi mama wani kaka gida.
Kai Gambo, yanzu ni ban da mutunci za ka kira ni da baba? Sai ka nutsa bai za ka kira da suna na Nura.
Amma ban sani ba wane mutuncin kake magana, saboda ni a iya sani na mutunci biyu ne.
Akwai na tsufa, akwai na shekaru, kai har ma akwai na tarin gemu. Wanne ciki kake magana?
Duk wanda ka ɗauka sakaran banza, sakaran huyu mi kai duniya, wane ne kai? An yi dubinka. Yau balantana ma kai ƙaramin ƙwaro sakare, an yi giggan giggan waɗanda suka ci buro bakar kunya sun wuce, yanzu babu su. Yaya, yanzu shawarar da zan baka, a ban mata wannan yaran, saboda kowa ce zai iya haɗa gatari sukan mai kota ake yi. Ke kuma minta ya'ya ga sanan ki riƙe, amma wallahi babu babu ki.
To sai ni can ga su gada. Ka dai san bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba.
Ai can Umma ta gaida Asha.
Wallahi sun wani kawo manyan rigunan su.
Ke kuma ki sani kina nan muna nan zaki zo zaki nemi mu.
Ba zan nemi ku ba kawai in dai
Sai mu ga yadda za a yi mu neme kuɗin.
Wallahi.
Yan iyayi ba wani iyayi da za mu bari a zo a rinƙe mu.
A to ai ni ka min daidai da kake mai.
Ban hana ka zuwa nan ba? To yau sai na ƙarshen rashin kunyarka.
Lafiya.
Yau sai na ƙarshen rashin kunyarka.
Lafiya wai?
Sai na ƙarshen rashin kunyarka.
Da Allah ku je mu gida.
Ya to wannan fa ba kuwa mun kai. A sabuwar ɗaliba ce. A ai na gani alama saboda bata san yadda makaranta ke tafiya ba ko?
Ka gane ke da.
Ai na ga alama. Amma baka bi sannan a hankali da mutanen nan.
Ka san mu dai kamar dai ni da ita ai ka san ba wai wani zai ba sani ba ce kai kana ma na wani ba kai. Ba lalle bane kai ma ka gama.
Amma dai ya kamata dai ka kiyaye gaskiya. Saboda kura ce da an gan ku fa.
Ai za a kiyaye.
Saboda makarantar nan in ka lura ba su son fa hulɗa tsakanin maza da mata. To maza, bari ne ni ma zan je ta bayan laburare.
Ok, to shikenan normal sai mun yi ba matsala.
To na Aya maza na ga kai su fa. Kai da sauƙi dai. Eh?
Lafiya dai.
Magana wannan yarinya ce. Eh, magana ta ce kai ka rabu da wannan yarinya a zauna lafiya, ka shafa ma kanka ruwa a ma aski ka kiya. Ka rabu da ita mana ka zauna lafiya.
Kamar yaya rabu da ita?
Ita kaɗai ce autan mata da ba ka iya rabuwa da ita ba.
Ba ita kaɗai ba ce, amma shi ne ma ruwanka akan.
Ni ruwa na yana wajen ka, ai tare da kai nake, dole in gaya ma gaskiya.
To amma wannan ai ka san dai irin yadda nake son ta, bai kamata a ce kai ka gaya min cewa rabu da ita.
Eh tabbas. Tabbas na san da kake son ta, amma ita na san yadda ba ta son ka. Ana so dole.
Ba a yi dole, amma ina kyautata tsammanin cewa za ta so.
Gaskiya ba haka ba.
To in dai ba za ka bani goyon baya ba akan soyayya sai, to kawai dan Allah ka ƙyale ni. Ni ya baki.
Ni in baka goyon baya akan Salma?
In dai ba za ka ban ba, kawai ka yi haƙuri ka ƙyale ni dan Allah.
Gaskiya ba zan iya ba. Ka rabu da ita a zauna lafiya.
Gaskiya ba zan iya rabuwa.
Sai wahala ake baka ka ki ɗauka hannu ba.
Ba na jin ta ma wahala.
Wahala?
Ba na jin.
In dai haka kace? To haka kace?
Gaskiya.
To in dai ni ne, na gama baka shawara akan wannan yarinya.
Na gode.
Ka gode.
Gode.
Ka wata huta lafiya.
Allah raka taki gona.
So ba shi ne aure ba. So ba shi ne aure ba.
Waya Salim. Ya ban ga ka fara shirin karatu ba.
Ai ba ma san karatu nake ba.
Karatun?
Duka ba.
Wai karatun jarabawa ko karatun da ka fara?
Kawai kwata-kwata yanzu baya raina ne duka.
To me dalilin shigowar ka makarantar?
Kawai na shigo da niyyar karatun kawai sai na canza lissafi.
Kar fa ka manta, iyayenka fa dan kai karatu suka turo ka makarantar nan. Kuma duk wata kana jan abin da ya sawwaka. Kuma ka ƙi mai da hankali. Kuma ga gobe za mu fara jarabawa. Kai wagen ma kake yi.
Ba matsala ne.
Ma ina iske wasu.
So ba shi ne aure ba. So ba shi ne aure ba.